Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani shiri na musamman cikin shirinmu na Ana Yi da Kai, domin su shigo cikin shirin kai tsaye mu tattauna tare da su akan al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye, ta hanyar gayyatar baƙi waɗanda suka masana kuma ƙwararru akan al'amura na fasaha da sauran al'amuran rayuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fuwace musu. A cikin wannan shiri, kamar yadda sanarwa ta gabata a shafukan sada zumunta na wannan gidan talabijin na Matashiya, shirin na musamman ne domin mun yi babban kamu, kuma shiri ne da za mu gabatar kai tsaye. Kuma ina labarta muku masu kallon mu cewa a cikin wannan shiri, idan shirin ya tura nan gaba kaɗan, akwai dama da za mu bayar a bugo waya kai tsaye domin a shigo cikin shirin ta hanyar yi wa babban bakonmu tambaya ko kuma neman ƙarin haske. Ina farin cikin sanar da ku cewar a yau a cikin shirinmu na Ana Yi da Kai mun karɓi bakuncin Injiniya Dr. Salisu Abdulrazak Sahel. Masani ne a ɓangaren abin da ya shafi tsaro na yanar gizo, haka zalika fasihi ne kuma masani ne akan abin da ya shafi harkokin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Da shi za mu kasance a cikin shirin, kuma zai mana fashin baki a kan al'amura daban-daban kamar yadda aka tsara. Babban bako, Injiniya ko in ce Dr. Salisu Abdulrazak, a madadin masu kallo mu ne maka lale marhabin a cikin wannan shiri na musamman. Shin wane ne Injiniya Dr. Salisu Abdulrazak, wanda aka fi sani da Sahel?
Farko, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Salisu Abdulrazak Sahel, kuma ni haifaffen jihar Katsina ne, Matazu, a wani gari da ake kira Burju. A nan aka haife ni, a nan na yi primary school ɗina. Daga nan sai na koma Alhuda College Zaria, a nan na yi secondary school ɗina. Daga nan sai na applying ABU Zaria a computer engineering. Yanzu ina karatu a nan.
Yanzu haka injiniya ɗalibi ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Ina karantar computer engineering.
Masha Allah. Ashe wato injiniya dama ɓangaren ka ne al'amuran. So abinda za mu tattauna a cikin shirin batu ne na abin da ya shafi tsaron yanar gizo, wanda aka fi kira a turance da cyber security. Injiniya, wai a dunkule menene shi kansa wannan cyber security din?
So, cyber security ilimi ne na tsaron na'ura a taƙaice, kuma ilimi ne wanda ya zama dole sai da shi ma a abin da ya shafi technology. Kowane technology na duniya yana buƙatar cyber security. Don haka a dunkule, kamar yadda ka faɗa, cyber security ilimi ne na tsaron na'ura. In aka ce na'ura kuma, ana nufin duk wani technology. Misali, kamfaninnika suna buƙatar cyber security, kowane kamfani. Duk wani kamfani da yake ƙirƙirar softwares ko yake samar da softwares ko website ko duk abin da ya shafi technology ko robotics ko menene dai, yana buƙatar wannan cyber security, wato wannan tsaron na na'ura. Saboda idan babu shi, to ɓata gari za su shigo su ɓanna a cikin al'amarin da ya shafi technology ko kuma abubuwan da aka kashe ma kuɗi, sai su shigo su yi ɓanna a ciki da makamantansu. To shi yasa aka samar da wannan ilimi, saboda ya kare daga waɗannan masu muguntan da sauransu. Misali, duk wani abu da zaka ga an ce yana da amfani ko an kawo shi misali, sai ka samu wasu ɓata gari da suke so su shigo, su kuma su shigo da wani abu wanda zai cutar a ciki. To kaga idan ba a lura da lokacin kafin cyber security ya fito misali, ana samun yawan kutse na asusun bankuna, na kamfaninnika, na kaza, na kaza, na kaza. So amma da cyber security, ilimin cyber security ya bayyana, sai aka samu tabbacin cewa za fa a iya kare kai daga waɗannan abubuwan da suke faruwa. To kaga an kare kai daga ɓata gari. To wannan amfanin cyber security kenan a technology.
Wato kamar gam da karki ne akan masu kutse cikin yanar gizo, a ba ta wata kariya ta musamman domin kasu zo su ci gaba da kawo wasu matsaloli ko barna a cikin ayyuka.
To injiniya, ga ka a halin yanzu ɗalibi ne kai a jami'a. Menene ya ja hankalinka? Me ra'ayinka a ganin cewar bari ka shiga wannan tsarin don ka ba da gudunmawa?
Eh to, farko dai na fara tsayawa na duba, tun ina karanta computer engineering, amma ina da passion akan cyber security. Sai na fara tsunduma sosai a ɓangaren koyon shi wannan ilimi na cyber security. Muka shiga makarantu muna koya, makarantun international online schools da kuma waɗanda suke physical. Sannan muna consulting waɗanda muka san suna da ilimin. Muna samun su mu zauna da su mu koyi abin da suke da shi. Sannan kuma ka san an ce ko me kake nema,
Na'am.
musamman abin ɓangaren da ya shafi ilimi, ya kasance kana da wani mentor, ubangida kuma kaza ya kamata ka bi ko kaza ya kamata ka bi. Misali, kamar waɗanda suke so su zama programmers, za ka ga mutum yana so ya zama, yana so ya koyi ɓangaren abin da ya shafi website development ko software development. So kamar website development, ga ɓangaren abin da ya kamata, programming language ɗin da ya kamata ka je ka koya.
Na'am.
Sai ka je ka koyi programming language ɗin da is not related to wannan web development.
Na'am.
Kaga saboda menene? Saboda baka da wanda yake guiding ɗinka. To sai ka ga mutum yana taso ya taɓo can, ya taɓo can, abin ya ƙi kama kai. To shi yasa yake da
To shi injiniya, shi lamarin cyber security a halin yanzu, saboda muhimmancin shi kansa a course din, ya samu wani gurbi a jami'o'in ƙasar nan, ana koyar da shi wani course mai zaman kansa ne?
Eh, gaskiya babban ƙalubalen da ake fuskanta kenan, kamar yadda na faɗa, shi yasa na ce yake da kyau ka nemi mentor. Saboda har yanzu wannan course ɗin bai yi yawa a nan ƙasar ba gaskiya. Dan zan iya ce ma ƙasar da na san su a university ɗin da na san suna yin course ɗin shine University of Biu da take Borno State.
Borno, na'am.
So suna yin course ɗin cyber security, kuma su ma course ɗin sabo ne. So ba kowane university ba ne muke da su suke yin wannan course ɗin.
Idan na fahimce ka da ni da masu kallo, ilimin cyber security ma da ka samu ba a jami'ar da kake karatu kai ka same shi kai tsaye ba.
Gaskiya ba a jami'a na same shi ba.
Na'am.
Dan da yawa ma malamai na, lecturori na da suke koyar da ni sun yi mamaki ya aka yi ina computer engineering, duk da engineering daman yana haɗe da irin waɗannan ilimuka na cyber security.
Na'am.
Amma suna mamakin ya aka yi na koyi ilimin cyber security, a ina na koye shi. Su dai sun san ba su koya min ba. So abin kamar da na faɗa, in ka mai da hankali irin makarantun Cisco da ake yi, kana shiga irin international da ake yi, sannan ka nemi mentor.
Na'am. Yanzu tsawon shekara nawa, injiniya, ka ɗauka a cikin wannan tsarin na ba da gudunmawa akan abin da ya shafi?
Ba za su kawo, ba za su kai ka ko ina ba. Sai su dawo da kai baya. In ka koma, still dai su dawo da kai baya. To zuwa ɗan anjima kaɗan kana ƙoƙarin login, sai ka ga account ya zama
To injiniya, irin tsarin can na ƙwace account kuma, sai ga an ɗora sunan mutum, wani bature ne ma za a sa sunansa, ko kuma a ɗora hoton wani bature.
Eh, duk su ne. Yawanci turawan ne. Confirm akwai turawan da suke wannan. Yawanci ma inda kaga an sa hoton bature kuma an sa sunan bature, turawan ne. Wasu kuma ba turawan ba ne, mutanen yan uwanmu ne Yawwa, su saka.
Amfani suke yi da hotunan su saka.
Wasu yan uwanmu ne yan kudu. Idan suka ƙwace, sai su yi amfani da waɗannan hotunan su saka. Mutane bayani. Misali, kamar misali ni yanzu kana da Facebook account, ina da Facebook account, sai ni da kai muna tare sosai, akwai aminci a tsakaninmu. Sai duk abin da kai posting a Facebook ina yarda, ina amincewa kasancewar muna tare da kai. To sai wancan ya zo ya hacking ɗin account ɗinka, ya ƙwace account ɗin. Idan kai misali an ƙwace, kai ba damuwanka ba ne, zaka iya buɗe wani. To idan ya je ya posting, yawanci suna posting neman tallafi ai. Wani zai yi posting, "Ina cikin wani hali kaza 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 kaza, a taimake ni, ga account number." Ni zan yi tunanin kai ne saboda a account ɗinka aka yi posting. Zan tura kuɗin, kaga an damfare ni. Haka masu hacking ɗin WhatsApp ma suke yi. Za su dinga bin contact ɗinka suna tura masa saƙon neman taimako. Da WhatsApp number naka an tura man saƙo ana neman taimako. Muna da aminci da kai, ko nawa ne zan tura.
To masu in yi irin wannan aikin, injiniya, su ma masana ne ko ƙwararru ne a ɓangaren cyber security?
Eh to, ni a yadda na ɗauki masu hacking Facebook da WhatsApp, ban ɗauke su masana ba gaskiya a ɓangaren, saboda abu ne wanda in a minute za a koya maka yadda ake yi. Ba abu ba ne mai wahala. In ana maganar masana a ɓangaren cyber security, su ne masu hacking network security, ɓangaren abin da ya shafi network security na kamfani, ko masu hacking shi kan shi Facebook ɗin, kamfanin Facebook ɗin gaba ɗaya, masu hacking nashi manyan softwares. Yawwa, masu hacking waya naka su je kuma malicious code su yi hacking ɗinta, su ne asalin cyber security analyst.
Amma wancan ɓangaren kawai wasu 'yan dabaru ne da su dai na
Amma wancan dai wasu 'yan dabarbaru ne waɗanda in a minute za a koya maka su. So wannan kawai dai suna abin su wanda in ka san yadda za ka iya kare kanka daga su, ba wani abu ba ne mai wahala, kuma ba wanda ya isa yi maka
To dama gaba da nake so mu zo kenan, injiniya, saboda mutane da yawa na tare da mu a cikin shirin kai tsaye. Waɗanne shawarwari za ka bayar domin al'umma su kare kansu kafin mu tsallakawa abu na gaba?
Shawarwarin shine, farko password ɗinka ya zama very strong. Misali, ta alama waɗanda ba kowa zai iya ɓadda tunani, ba kowa zai iya gane ma me ka sa ba.
Za ta ɓadda tunani.
Na farko ka sa wannan. Sannan ya kasance idan number ne kake amfani da ita wajen creating account ɗinka, in Facebook ne, so ya kasance number da za ka sa ba kowa misali waɗanda kana ba da layin, in baka layin nawa, kai ma zaka ba wancan, to wanda zaka ba ɗin kila yana farautan account ɗin nawa. To kaga ya samu number na. Wannan wani information ne ya samu na wanda shi ma target ne a kaina. Zai ko da a ce ba zai samu daman hacking account ɗin ba, zai iya zuwa yi forget password. Yana sa number ya forget password, za su turo min code. Idan ya dinga yi, Facebook za su yi locking ɗin account for temporary. So yana da kyau wannan sosai. Mutum ya sa account ɗin, ya sa password ɗin shi strong, sannan ya kula da number shi da email ɗin shi duk. Idan ya sa su ma ya maida sa only me. Shi ma WhatsApp haka, ya sa shi two step verification duka da sauransu, insha Allah.
To masu kallo, kada ku sha'afa, kuna tare da mu ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Matashiya, inda muke gabatar da shiri na kai tsaye tare da Injiniya Salisu Abdulrazak Sahel, masani kuma kwararre akan abin da ya shafi tsaron yanar gizo. Haka zalika kwararre ne akan abin da ya shafi fannin amfani ko aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa. A daidai wannan gaba, shirin ya riga ya tura, bari mu sake ba da dama kai tsaye ga ku waɗanda suke kallon mu kai tsaye a cikin wannan shiri, ko akwai wanda yake da tambaya ko neman ƙarin haske daga wani babban bakonmu akan wannan lamba waya 08096399266, wato 08096.
399266. A wannan lamba za a shigo cikin shirin kai tsaye domin a yi tambaya ko kuma a nemi ƙarin haske daga babban bakon namu. Injiniya, kafin karɓar waya daga masu kallo kai tsaye, bari mu taɓo batun littafi da ka rubuta akan wannan lamari, ba don komai ba saboda a sake ilmantar da al'umma akan shi wannan tsarin na tsaron yanar gizo. Ya sunan wannan littafin kuma mai littafin ya kunsa?
So, littafin sunan shi Cyber Security: Waraka ga Rashin Tsaron Ƙasa.
Ma'ana kamar ingausa aka yi, an rubuta shi da Turanci sannan kuma sai aka fassara shi.
Yawwa, na Hausa. Yawwa, eh, shine Cyber Security: A Panacea for National Insecurities.
Na'am. Na'am.
To, littafi ne da ya consistent abubuwa da yawa. Na farko, ya yi bayani sosai akan hanyoyi da za a bi a magance matsalolin da ake fuskanta na rashin tsaro, insecurity a Najeriya, musamman Arewa.
Na'am.
Yadda za a magance matsalar matafiya a hanya, idan suna hanya kidnappers su tare su yi kaza. To akwai hanyoyin technology da za a bi wanda za a magance wannan matsalan insha Allah.
Tare da wata matsala ko tangarɗa.
Insha Allah. In dai za a bi waɗannan complete guidance da na ba da a cikin littafin nan, in dai za a bi duk abin da na ba da a ciki, ina da assurance ɗin cewa 80% na insecurity a Arewa insha Allah zai ragu.
Na'am.
Tunda
Ka san wani al'amari ya faru, injiniya, a cikin ƙasar nan lokacin da al'amarin rashin tsaro ya yi kamari a wasu jihohi a arewacin ƙasar nan. Akwai jiha sukutun wadda ta kashe layin kira da amfani da data a wannan jihar baki ɗaya kusan watanni. Amfani da wannan littafin da abubuwan da littafin ya ƙunsa, injiniya zai iya cewa zai iya kawo wani al'amari da zai daƙile matsalolin tsaro a wannan jihar?
Insha Allah, saboda a cikin littafin, bari in ɗan fito da wani abu kaɗan.
Na'am.
Akwai inda na yi bayanin a fasahan da za a yi amfani da ita ta a communication satellites wanda duk wani matafi zai sauke wata application da za a samar.
Na'am. To mun karɓi kira, bari mu ji waye akan layi. Na'am.
So duk wani matafiyi a Najeriya za a samar da wata application wanda duk wani ɗan Najeriya zai sauke ta a wayan shi.
Na'am.
A duk lokacin da matafiyi ya shiga motan tafiya zai je wani state. So duk da aka shiga application ɗin, ana cikin tafiya, duk wani abu da yake gaba, yanayin yadda aka yi measuring kilomita ɗin, kilomita 5 ko 3, so kilomita 5 da ke gaba ko 3, za a hango duk abin da ke gaba. Fasinjan da ke tafiya za su hango duk waɗannan abubuwan da ke gabansu. Idan makamai ne, duk waɗannan weapons ɗin zai nuna alama, kowa zai gani da ke mota. Kaga wannan zai taimaka wajen fasinja su yi reverse su koma ba tare da sun je wurin ba. Zai taimaki jami'an tsaro ya kare su daga irin kwanton ɓaunan da ake masu na 'yan ta'adda da sauransu. So na yi bayanin wannan hanyar da za a bi, kuma insha Allah aka bi za a yi applying wannan technology ɗin, kuma zai kawo mafita ƙwarai da gaske. Na yi bayani akan masu sace-sacen waya haka, misali a nan Kano,
Na'am.
kashe mutum ana yi, a sace waya da sauransu. To su ma akwai hanyar da idan aka tare ka, idan aka yi applying.
Injiniya, afuwan, mun karɓi kira, bari mu ji kai tsaye wane ne akan layi.
Okay.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To fatan alkhairi, wa ke kan layi?
Kuna magana da Amina Tar Muhammad.
To Amina, ya gida, ya al'amura?
Lafiya ƙalau, ina wa Dr. Tahir fatan alkhairi.
Na'am. Injiniya, kana ji ana?
Sannan kuma akwai tambaya da nake so in masa.
Na gode sosai.
Na'am, yana jin ki kai tsaye.
Wane irin amfani ya samar a duniya?
Wannan ita ce tambayar?
Eh, ita ce tambaya.
To muna godiya Amina, wani kiran yana shiga, bari mu ɗaga sai mu haɗe gaba ɗaya, dakta ya ba da amsa.
Ok, salamu.
To dakta, ka ji a tambayar da ita Amina ta yi, ta ce wai me wannan al'amari na cyber security ya samar a duniya, wani ci gaba ya samar?
Cyber security ya samar a duniya. Eh to, kamar yadda na faɗa da farko, ya samar da manyan ci gaba gaskiya.
Na'am.
Saboda da babu shi ɗin, kamar yadda na faɗa, za a yi ta ma mutane kutse kala kala.
Na'am.
Kamfaninnika za su dinga asara kala kala.
Na'am.
Misali kamar yanzu da akwai ƙasashen da Idan ma za ka je ka shiga mota, za a kai ka wuri, robot ne zai ɗauke ka a mota ka shiga.
Na'am.
To kaga robot ɗin nan, idan ba a saka mai wannan cyber security ba, sai ka shiga motan, wani na can ya hango ka, ya yi wani abun da robot ɗin zai yi rami da kai.
To fa.
To kaga dole sai an samar da wannan misali.
Afuwa, injiniya. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da dare.
Alhamdulillah ya.
Fatan alkhairi, wake kan layi?
Kuna magana da Haidar Sani Jino.
To, ya al'amura?
Alhamdulillah, ina ma babban bako barka da zuwa a wannan fili.
To, ina amsawa, Malam Haidar.
Yawa, sannan kuma ina ma wannan gidan jarida fatan alkhairi. Muna bibiyar ku a koda yaushe.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka.
Yawa, da yake bana ina ɗan abubuwa ne, ban samu daman shigowa da wuri ba, amma dai na ji abubuwan da aka tattauna. Kuma muna ƙara godiya, kuma muna ƙara jin daɗi da Allah ya ba mu wannan matashi a masu mai hazaƙa da kuma fikira irin wannan.
To, masha
Burin mu shine Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah kuma ya taimaka.
Amin, amin.
Ina fatan alkhairi.
To, mun gode ƙwarai sosai.
Mun gode sosai.
Na gode sosai, a kwana lafiya.
Madalla, sai da safe. To, kana kan bayani akan ci gaban da cyber ta kawo a duniya.
Wato kaga kamar wannan za a ce sai a ta samun matsaltsalu. Kamar akwai restaurant ɗin da zaka je, su ma abinci robot ne zai kawo maka. To kaga idan misali ba a samar mashi da wannan tsaron na cyber security ba, sai wani abu. Misali kamfani ya samar da software na finance, wanda kuɗi, harkan kuɗi ake da software, wani can waje zai zo ya kutsa ya kwashi kuɗaɗen al'umma ko ya yi hacking software ta dawo under control ɗin shi da sauransu, kaga za a yi ta asara. Amma kasancewar samuwar cyber security sai ya kasance ta samar da matakan da ake samun tsaro. Shi yasa duk manyan kamfaninnika za ka same su suna da wasu mutane da ake kira da penetration testers, waɗanda cyber security analyst ne, ƙwararru ne a ɓangaren cyber security. Aiki ne ake ɗauka kawai, su nasu office ɗinsu daban, su ne masu kula da duk wani tsaro na wata software ko website da kamfanin zai samu.
To injiniya, saboda lokaci, a barin taɓa wata tambaya mai muhimmanci akan abin da ya shafi littafi da ka rubuta na shi cyber security. Shin ya samu amincewa da sahalewar wasu masana a wannan sashi na ilimi?
Farko daman da na fara rubuta littafin tun almost dai wajen shekara ɗaya ban da na gama, to sai na ga cewa idan na fito da shi haka nan kai tsaye za a iya samun kurakurai, kasancewa ta ƙarami a ciki tunda akwai manya a gabanmu. So sai na ce dole in tuntuɓi manya na waɗanda nake tare da su kuma nake ganin za su iya man review na shi. So sai na tuntuɓi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kasancewar shi Professor of Cyber Security.
Kuma ka samu ganawa da shi ya duba littafin?
Na samu ganawa da shi, na kai mai littafin ya duba. Sannan bayan an buga littafin ma, na je ofis ɗin shi na kai mai littafin ya karɓa.
Sake duba.
So ya yi correction sosai a ciki. Har taron launching ɗin ma bai samu zuwa ba, ya aiko an zo an ansa mai kwafi 10, ya fanshi kwafi 10 akan kuɗi 300,000. So kaga shi kan shi har lecture ya rubuto ya ba da aka gabatar akan littafin a wurin.
Masha
Sannan bayan shi akwai wani ƙwararren shi ma, Dr. Idris Ahmad da yake Ingila, shi ma na tura mai soft copy ya duba, ya yi correction, ya dawo da shi, sannan muka zo muka bayyana shi a duniya. So wannan shine takaitaccen review da littafin ya samu.
Zuwa yanzu littafin an sanya shi misali ga matakin 'yan sakandare ko wata kwaleji ta ilimi a waɗanda suke computer engineering domin su karu su amfana?
Da yake littafin bai daɗe da fitowa ba, muna ƙoƙarin ganin hakan ya faru. Muna ƙoƙarin ganin an yi applying ɗin shi a makarantu har da jami'o'i ma. Muna so hakan, amma ka san process ne mai tsawo, kuma sai kana da hanya, kana da connection da sauransu. So jihar Katsina a lokacin sun gwamnatin jihar Katsina a lokacin akwai wanda aka haɗa ni da shi, suka nuna min cewa suna so wannan littafin su presenting ɗin shi ga gwamna domin ya kasance an tabbatar da shi a makarantu da sauransu.
Na'am.
So muna ƙoƙarin ganin an yi hakan insha Allahu. Kuma akwai waɗansu daga Nijar ma da suka tuntuɓe ni akan suna so a ba su izini su fassara littafin zuwa yaren su na Faransa.
Zuwa Na'am.
Su Kaga duk wannan nasarori ne da ake ta samu saboda al'umma su amfana.
Saboda al'umma dai su amfana, ya zama an faɗaɗa ilimin.
Yawwa.
To ɗalibai fa zuwa yanzu waɗanda su ma suke amfana da ilimin da Allah ya baka, an samu gina wasu a ƙarƙashin ka waɗanda suke amfana da hakan?
Eh, akwai ɗalibai da yawa. Akwai waɗanda ni kaina nake mentoring, waɗanda sun kai mutum 500 daga other state, duk wani state da ka sani da a Najeriya akwai su gaskiya da ciki. Akwai waɗanda degree holders ne, waɗansu ma suna da masters, kuma duk muna tare da su.
Suna digiri na biyu amma kuma suke neman wannan ilimin kai tsaye.
Yawwa, suna neman ilimin, kuma ana tare ana ci gaba da fahimtar da juna shi.
To injiniya, saboda kamar yadda na ambata, al'umma da dama ne suke biye da mu a cikin shirin, kuma mun ba da lambar waya domin su kira waya kai tsaye don su ba da gudunmuwarsu tare da yin tambayoyi. Haka zalika akwai mutane da yawa a shafinmu na sada zumunta, musamman Facebook, waɗanda suke aikowa da saƙonni haɗe da tambayoyi. Bari mu ɗan duba shafin namu kai tsaye domin mu gabatar da waɗanda suke fatan alkhairi da kuma waɗanda suke yin tambaya kai tsaye domin ka amsa musu tambayoyinsu. Wannan sako ya fito daga Yakubu Bison, ya ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Sai Tahir Musa ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan kuma saƙon Ibrahim Adam ya ce masha Allah. Sai Ahmad Ali ya ce masha Allah, our role model, fatan alkhairi Dr. Salisu Abdulrazak Sahel. Sai Sa'id Ahmad Usman ya ce masha Allah. Sai Alaka Season 2 ya ce masha Allah. Sai sako daga Ahmad Aliyu Zaranda ya ce masha Allah, sai dai muryar ba ta tafiya. To injiniyoyinmu suna ta iya bakin ƙoƙari domin ganin sun sada ku kun ci gaba da jin moran gaɗaɗau insha Allah. Sai sako daga Abban Umar Salama ya ce masha Allah Dr. Sahel. Sai saƙon Amina Muhammad ta ce assalamu alaikum, ina yi wa Dakta fatan alkhairi, tambaya ta ita ce wani irin ci gaba cyber security ya samar a duniya? Ina ganin kamar ka amsa mu wannan tambayar.
Mun amsa, eh, mun amsa tambayar.
Sai saƙon Real Shugaba ya ce masha Allah Malam Sahel, barka da zuwa, da fatan kana cikin koshin lafiya. Dan Allah Malam Sahel a taimaka mana, wallahi yanzu WhatsApp sun samu a gaba muna samun matsala, wato matsala ake ta yi. Please ka yi bayani a kai domin mutane su karu kuma su kiyaye. Thanks, muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya taimaki Malam Sahel. So kaji wani sako daga dan uwa, ya taɓo batun WhatsApp ne na irin matsalolin da yake ba wa mutane da sauran al'amura.
Na WhatsApp. WhatsApp. Eh, gaskiya kwanan nan na lura sosai.
Na'am.
Akwai waɗanda ma nake tare da su da suke ta ɗan complain ɗin cewa WhatsApp yana ta banning ɗinsu da sauransu.
Na'am.
So abin da nake so mutane su fahimta, na farko WhatsApp ba sa yarda cewa ka yi amfani da wani application wanda ba nasu ba.
Na'am.
Misali kaga ai akwai GB WhatsApp, akwai menene WhatsApp, menene WhatsApp. So duk ba sa so ana amfani da wannan. Suna so ka yi amfani da normal WhatsApp nasu ko kuma business WhatsApp nasu.
Normal, na'am. Na'am.
Idan har ka yi amfani da wani ko da sau ɗaya ne, to idan fa wannan algorithm ɗin nasu ya detecting ka taɓa amfani, yawwa, ka taɓa amfani ma da shi ma, ko da ka koma amfani da nasa, to za su iya banning ɗinka.
Cewar ba nasu ba ne. Yanzu Dakta kana yi wa masu amfani da WhatsApp albishir cewa duk wanda yake amfani da GB ko wani wanda bai shafi kamfanin WhatsApp kai tsaye ba.
Na farko kenan. Yawwa. Ko wani WhatsApp wanda ba official ba ne, yawwa.
Na'am.
To gaskiya shine magana.
To ya ƙaurace ya nemi gurin ɓuya.
Yawwa, da kuma waɗanda irin suke yawan hawa link na WhatsApp, a turo masu link, wani link ɗin ma ba su san ya yake ba, su bi shi su shiga, shi ma wannan yana kawo wannan banning ɗin.
Dakta, link kamar yaya? Wanda zai kai ka zuwa wani group ko abin da ya kama da wannan?
A link na group ba matsala ba ne saboda yana daman shi ML na WhatsApp ɗin yana detecting kowane link da za a tura maka.
Na'am. Na'am.
To akwai wani link ɗin da za a turo maka shi wanda kai baka ma san na menene ba misali, ko kuma wanda ba link ba ne wanda ya kasance dai officially.
Na'am. Injiniya, ga wani kira ya shigo kai tsaye, bari mu ji wane ne akan layi.
Okay.
Hello, salamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Haji Abubakar Salim ne, Haji Abubakar.
To injiniya, kana kan bayani akan abin da ya shafi WhatsApp.
Yauwa, so idan mutum ya kiyaye wannan, ba kowane link za a turo maka ka shiga ba. Sannan na ga su kenan abin da za ka yi applying. Sannan two step verification ɗin nan da ake sawa na WhatsApp yana da kyau, amma ni ban taɓa sa shi ba saboda shi ma yana da matsala.
Na'am.
Wani moving za ka yi kaɗan a WhatsApp, Facebook za su yi detecting cewa ba kai ba ne, bari a yi blocking ɗin shi, a yi banning ɗin shi, kaza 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 kaza. So yana da matsala, yana da kyau kuma. Amma ni duka ko har Facebook ma ban so na sa shi, ko Facebook ɗin ma ban sa ba, su ne suka matsa.
Ka
Da Dama idan kana samun engagement sosai, za su matsa ka sa. Su ne suka matsa in sa, saboda na san in ka sa din za su dinga sa ma wannan account din naka ido.
Ido, na'am.
So gaskiya masu WhatsApp ba lalle sai kun sa wannan two step verification ba. Idan ka san zaka kula da duk wani information naka na login details, to ba sai ka sa shi ba. In ka sa shi, takura ne.
To dakta, abin da ya shafi Facebook, saboda na lura mutane suna ta korafi akan abin da ya shafi WhatsApp, cewar wannan an yi banning din shi, ba zai comment ba, wannan ba zai post ba. Me yake haifar da wannan ne a cikin kankan lokaci, saboda yanayin lokaci?
Shi ma A yadda suka faɗa, wani terms and condition nasu ne, in ka ɗan karya, ka ɗan saba, to sai su ɗan jefa ka wannan restriction ɗin, su ce ba za ka yi comment ba sai lokaci kaza, ko ba za ka yi kaza, ko in ka cika bari su mai wannan abu.
saba sai Na'am, to dakta, saboda yanayin lokaci, daga ƙarshe ina so ka gaya mana wani achievement ko in ce wasu nasarori da ka samu daga lokacin da ka fara wannan al'amari zuwa yanzu.
To alhamdulillah, na samu nasarori gaskiya da dama, sai dai mu ce alhamdulillah. Na farko dai, tun kafin in gama digiri ɗina na samu lambar doctor of cyber security, wanda zan iya cewa yanzu ni ne dai farko a arewa wanda ya samu doctor of cyber security.
An yi awarding ɗinka doctorate?
An yi awarding ɗina, mun je an yi ceremony na award ɗin, aka bani, wanda wakilin Professor Isa Ali Pantami shi ya ya miƙa min ita a wurin kai tsaye.
miƙa maka
So wannan abun farin ciki ne sosai, wanda a matsayin na shekaru na haka a ce na samu wannan abin tun yanzu, babban abin farin ciki ne wanda ba zan manta da shi ba ƙwarai da gaske. Sannan a ƙarƙashin wannan abin da muke yi, muna samun ayyukoki da kamfaninnika, hukumomi da sauransu, muna gudanar da ayyuka tare da su. So kuma tun kafin dai mu kammala jami'a, so mutum ya iya riƙe kanshi da sauransu.
ana ta samun
So wannan babban nasara ce wanda muke alfahari da ita, kuma muna godiya ga Allah. Allah ya ƙara mana himma sosai a kai. Sannan a ƙarƙashinta akwai ɗalibai da aka yi training sosai, wanda yanzu ina mai tabbatar maka duk state ɗin da zan je, in zan bugo waya in ce zan zo state ɗin nan, a san zan zo, to ka dinga ganin mutane.
Aka yaye su. Za a je a taro dakta.
To kaga wannan.
Akwai wani wakili a kowace jiha da kake da shi sanadiyar wannan ya fa, dakta, a gurguje.
Eh, to gaskiya an fuskanci ƙalubale sosai tun asalin lokacin da muke ainihin Kwamarawa kenan. Ana ta gwagwarmayin sosai tun a 2019. Haka ake ta gwagwarmayan, ana yi dai abun baya karbuwa, amma aka daure ana yi baya karbuwa.
Har aka kai ga matakin da ake kai.
Lokacin da nake coordinating din mutane a lokacin ana fama da insecurity, zan bi hanya, zan bi daji, bana tunanin insecurity da ake ciki da shi, zan je state in a coordinating din mutane. A arewa babu state din da ban je ba, ina tunanin kaɗan ne a arewa. Kuma zan je ni kaɗai, zan bi hanya duk rashin tsaronta, zan je in shiga in coordinating din mutane.
Duk dan dai a kai ga gaci.
Duk dai A kai ga gaci, a samu abin da ake so. To yanzu alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Menene fatanka a gaba?
To fata na shine matasa su mai da himma sosai akan wannan technology da muke ciki, wanda ana tunanin cewa duniya kaɗan nan gaba za ta koma komai sai da wannan ilimin na fasaha. Kowane kasuwanci kake yana buƙatar wannan ilimin na fasaha. In kana kasuwanci baka yi digitalizing nashi ba, za ka koma baya. To ina shawartar matasanmu sosai su shiga wannan harkan sosai, su shigo da kyau. Idan muka duba har malamanmu suna shigowa saboda a yada da'awa yadda ya kamata. Muka duba akwai malaman da ba a san su a da'awa a fili ba sai a midiya. Midiya ce ta ɗaga su da sauransu.
Ta ɗaga su, suka yi mutane.
So harkar technology harka ce da za ta mamaye duniya. Yana da kyau kowa ya shigo ya koyi ilimin da ke cikinta. Kana kwance saman gado za ka dinga samun kuɗi a cikinta, kuma kuɗi ba na haram ba, na halal.
To injiniya, daga ƙarshe, kai ɗan jihar Katsina ne kuma ɗalibi a Kaduna, yau ga ka a Kano. Ka buga littafi da sauran abubuwa. Wanda suka biye mu a cikin wannan shiri kai tsaye da sauran shirye-shiryen da kake a kafafen yada labarai za su so su mallaki wannan littafin naka domin zai ƙara musu haske, kuma su ci gaba da amfana da ilimin da yake ciki. Ina za a samu dakta, ina za a samu wannan littafi na shi?
Muna da ofis a nan Kano, a Rafin Ɗan Nana Street,
Rijiyar Zaki.
Rijiyar Zaki, a wata plaza STN1 Plaza. So za mu iya ma ba da phone number, ko kuma in ma an je Plaza, insha Allahu. Za a abin nan insha Allah.
To, masha
Sannan akwai makarantar online da muke da ita ta Flowdiary. Flowdiary sunanta. Duk wani technology, duk wani skills na technology ana kora kuma a online ake koyar da matasanmu, kuma da Hausa.
Masha To, masha
So wannan ma albishir ne sosai ga matasanmu masu so su shiga harkar sosai.
To, kalmomi kaɗan da me za ka karkare a cikin shirin?
To, ina godiya sosai da sosai da Matashiya ta gayyace ni kuma aka karɓe ni cikin mutunci. Na gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV, Allah kuma ya ɗaukaka masu gudanarwa.
To, masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, kamar yadda kuke biye da mu, shiri ne kai tsaye muka gabatar tare da Injiniya Dr. Salis Abdulrazak, wanda ake kira da Sahel, wanda masani ne kuma kwararre akan abin da ya shafi tsaro na yanar gizo. Haka zalika kwararre ne akan abin da ya shafi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Da shi muka kasance a cikin shirin kai tsaye daga nan gidan talabijin na Matashiya. Duka duka bari mu karkare shirin, amma a madadin wanda ya kai gori ya kai mari, wato Abubakar Murtala Ibrahim, wanda da sahalewarsa da kuma gudunmawarsa shirin ya zo gare ku, ni da na gabatar, Mubarak Hamza Adam, nake cewa ku kasance tare da Matashiya ko da yaushe domin ci gaba da watsa muku shirye-shirye na musamman. Wassalamu alaikum.